Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. A yau za mu yi muku bayani ne bisa kan Gmail account. Misali, yadda zaka buɗe Gmail account ɗinka. Kasancewar can baya mun yi bidiyo bisa kan yadda zaka buɗe Gmail account ɗinka, to amma sakamakon wancan bidiyon ba mu tsaya ba muka yi bayani yadda jama'a za su fahimce mu ko kuma su fahimci me ainihin Gmail account yake nufi, balantana har su tsaya su buɗe shi ko kuma su san amfanin shi, balantana su yi amfani da shi. Shi ne yau muka ga ya kamata a ce mun zo mun yi muku bidiyo dalla-dalla yadda jama'a za su fahimci me Gmail account ko kuma ya yake nufi ko kuma ya ake buɗe shi, sannan su yi amfani da shi. Mafi yawanci ka san yanzu, ko da yake kusan ce ma yanzu wayoyin zamani sun kasance duk inda kake da buƙatar ka shiga ko kuma ka yi wani abu, za ka ga sun nuna maka cewa sai ka sa Gmail account ɗinka. Surtout application yanzu na zamani da aka yi ba ɗaya bane ba da sauran application. Wani application ɗin idan ka zo shiga cikin shi, za ka ga sai an tambaye ka Gmail account ka sa, in so sannan za a baka damar ka shiga application ɗin ka yi amfani da shi. Misali, yanzu sai ka yi amfani da wani application mai amfani, mai matuƙar amfani. Misali, sai wani abokin ka sai ya ga application ɗin kana amfani da shi, sai ce ma wani, ina so ka tura mai application ɗin. Bayan ka tura mai application ɗin, yanzu ya je gare shi kuma kawai sai ya rasa yaya ne zai yi amfani da shi. Dalili cewa ya je shiga cikin application ɗin da farko an nuna mai cewa sai ya sa Gmail, shi kuma bai san ba me Gmail ko kuma bai san ba yadda za a iya buɗe shi, bai sa shi ma har yi amfani da wani application ɗin. Shine dalilin da ya sa yau muka ce bari mu muku wannan bidiyon mu kwatanta muku yadda za ku buɗe Gmail kuma ku shiga kowane irin application wanda aka tambaye ku da cewa sai kun sa Gmail ku shige shi. Kasancewar yanzu mafi yawanci YouTube da su ma ba sa ba da damar kaga kasancewar ka shiga cikin YouTube ka kalli ko da bidiyo ce ta wani sai ka sa musu Gmail account. To amma sai kaga jama'a wasu suna buƙatar su yi amfani da YouTube ɗin ma sai dai su dangana ba za su yi amfani da shi ba, don saboda ba su san ba yadda za su yi su sarrafa shi har su shiga su yi uzurin da suke da buƙata. Ko kaga ka ɗora bidiyon ka bisa kan wani Instagram ko ka ɗora bidiyon ka bisa kan Facebook ko wani WhatsApp, mutum ya kalli bidiyon ka ga ta nan, kaga mutum ya shiga ya leƙa ma bidiyo, to amma kuma bai san ba yadda za a yi ya shiga ya ga bidiyon wannan taka, kuma ya san da cewa bidiyon nan taka iya da buƙatar shiga ta aran shi, ko misali tana da matuƙar amfani, iya son ya shiga ta ga meye a cikin wannan bidiyon. To kuma sai ka ga mutum in ya zo shiga sai a nuna mai sai ka sa Gmail account, saboda can baya bai da Gmail, bai shiga ba da Gmail ɗin shi. Yanzu za a nuna mai sai ka shiga da Gmail ɗinka, in ya so sannan za a baka damar ka karanta wannan bidiyon da aka ɗora. To shine yasa muka yi muku bidiyo bisa kan wannan, ga yanda zaka buɗe Gmail ɗinka ka ɗora. Kuma duk mutumin da kaga bidiyon shi a bisa kan wani Facebook ne ko ina ne, in dai har ka buɗe Gmail ɗinka ka ɗora shi bisa kan YouTube ɗinka, insha Allahu za su baka damar ka shiga kai duk abin da kake da buƙata bisa kan wata bidiyo da aka ɗora a ko ina ne ma, ko Instagram ne ko Twitter ko ina ne, duk inda kaga bidiyo kawai kana son ka kalle ta ko za ka kalle ta ba tare da wata matsala ba, insha Allah. Da yake bidiyon tamu yau za ta ɗan yi tsayi da yawa, shine dalilin da yasa sai muka raba ta gida biyu. Misali, yanzu wannan bayani da muka yi muku na tunatarwa ne yanda za ka buɗe Gmail ɗinka da yanda za ka yi shi. Kuma yanzu za mu yi muku bidiyo ta biyu, ainihin yanda za ka je ka buɗe Gmail ɗin, insha Allah. Kenan sai ku biyo mu cikin bidiyon na tamu da wannan da zuwa ta biyu wadda za ta zo nan gaba, insha Allah. Kenan sai ku ga ya ne za ka buɗe Gmail ɗinka ka sa shi sai ka yi amfani da shi, insha Allah. Mun gode, assalamu alaikum yan uwa, sai mun sake haɗuwa cikin bidiyon tamu ta gaba in Allah ya yarda.